Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana lafiya. To, 'yan uwa waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya, mu ma da muke da lafiya. Allah ka yafe mana kurakuranmu, laifin da muka yi da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Akwai wani abu da ya faru ne kwanan nan, especially akan mata. So, abin da nake so a gane shi ne, duk mace da ta ga take gidan mijinta ya kamata a ce ta san me take yi, ta zauna da mijinta lafiya lau. Domin kar ki tunanin cewa za ki fito waje fa, in kika fito waje fa abin da kike tunani ba haka yake ba. Don haka in kin samu kina cikin gidan, ki riƙe mijinki hannu biyu. Ki manta da ƙawaye. Ƙawaye wannan ta zo wannan waye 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 waye, ki rabu da su. Ni dai shawarar da zan bayar kenan, saboda kwanan nan irin wayannan abubuwan wata sun samu misunderstanding da mijinta, so da suka samu har tana wani ikirarin cewa sai ya sake ta, in bai sake ta ba za ta iya kashe kanta. Me ya zafi? Da ba kya son shi kika aure shi? To dama tsakanin miji da mata dole sai an samu matsala mana, dole sai an samu misunderstanding. Amma kuma haka ba zai sa abu kaɗan sai ki ce wani ya sake ki. Kuma saboda bai sake ki ba, a'a shikenan baka sake ni ba sai na kashe kaina. Saboda kawai ruɗin sheɗan. Saboda kina gan wasu ƙawayenki suna wasu irin abubuwan da bai kamata ba, oh kina tunanin cewa ke ma in kika zo za ki samu freedom, za ki yi abin da kike so. To wallahi ba haka ba ne ba, gwara ki zauna a gidan mijinki ki riƙe 'ya'yanki. Ki riƙe 'ya'yanki, ki zauna da mijinki lafiya. In ma ya miki laifi, in ma kana da sana'a ka Allah na tuba, ba sai ki watsar da shi ba. Duk wannan abin da ake na ɗan lokaci ne. Da kansa wata rana zai zo, zai daina duk wasu abubuwan da yake yi. Kuma dama maza dama sun gaji haka. Akwai lokacin da zaki ga suna maka irin wulaƙanci, suna maka irin wani abun ba shi da daɗi, amma ya za ka yi, dole ne ka daure. In ka daure wata rana sai labari. Amma zancen ki ce wani mijinki sai ya sake ki, ke wallahi sai ya sake ki, in bai sake ki ba ki kashe kanki, me ya kawo wannan abubuwan? Me ya kawo wannan abubuwan? Ki kwanta da hankalinki ma, ai shi mutuwa lokaci ne. In lokacin ka yayi wallahi sai ka mutu. Sai dai kawai mu fatan Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abin da mata nake so a dinga lura kenan, a kiyaye. Ko mu nan da muke waje, mu ma so muke mu shiga daga ciki. To wallahi abun ne yana damuna, sai in ga a'a wasu sun samu dama kuma suna ta faman wasa da damansu. Bai hana ki ci ba, hana ki sha ba. Kawai saboda wasu abubuwa wanda yake haɗa ku da shi, shikenan sai ki dinga ɗaga hankalinki, ke kenan ki dinga masifa, ke kenan tashin hankali. To dama namiji za ka raba shi da neman mata a waje ne? Maza an ce muku waliyai ne su?